Alright, alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.
Bismillahirrahmanirrahim uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Kaftin Ahmad Junaid, kashi na shida, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Apex domin nishaɗinku. Kada ku manta da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Junaid ya yi mamakin ganin motar Al'amin a fake a waje, shi da ya ce ba zai zo ba kuma taɓe baki ya shiga gidan. Mama ce zaune a falo ita kaɗai. Junaid ya gaishe ta da ladabi, ta amsa tana murmushi, ta tambaye shi ya aiki. Junaid ya ce, "Lafiya mama, ya kamata a siyo miki TV ya dinga ɗebe miki kewa ko?" Dariya ta ta ce, "Lallai kam." Junaid ya ce, "Alamin ya zo ne?" Mama ta ce, "Eh, yana sama." Miƙewa Junaid ya yi, sai dai bai da kuzari, ya nufi saman a hankali, ya tura ƙofar ɗakin yana kallon ciki. Zaune ga Al'amin gabanta ya tankwashe ƙafa, plate ɗin abinci a tsakiyar su, hannunsa riƙe da spoon. Ga wata waya nan ta rechargeable da ke gefen shi. Ita ma zaunen take, ya ɗaure mata hannu, sai shishigewa jikin bango take. Hawaye kwance a fuskarta. Duk gashin kanta a birkice yake. Junaid ya rungumi hannayensa yana kallon Al'amin. Al'amin ya ce, "Yau baka kwanta da wuri ba kenan ɗan momi." Junaid dai bai tanka mishi ba, ya mai da kallonsa kanta, ganin yadda take kokawa da bango kamar za ta shige ciki. Yunkura ta yi za ta miƙe, Al'amin ya daka mata tsawa ya ɗauki wayar nan da ke gefen shi. Ta koma da sauri ta zauna. Shinkafar ya ɗiba ya kai mata baki, ta dinga kau da kai tana ɓoye fuska. Tsawa ya kuma yi mata, ya juyo da kanta ya matse bakinta har sai da ta buɗe, ya zuba mata abincin da sauri. Murmushi Junaid ya ganin yadda jikinta ke rawa tana haɗiye abincin ba tare da tauna ba. Ganin ta kasan ba ƙaramar matsoraciya ba ce. Haka Al'amin ya dinga mata har sai da ta ci kusan rabin abincin. Sannan ya miƙe yana kallon Junaid ya ce, "Ba ta cin abinci shi yasa na mata haka." Junaid ya buɗe manyan idanunsa ya ce, "Ashe ka damu da ita haka?" Al'amin ya dariya ya ce, "Darajar ka take ci." Junaid bai kuma cewa komai ba, sai kallonta yake. Duk da ba ganin fuskar ta yake ba don dogon gashin kanta ya rufe fuskar. Wasu allurai biyu Al'amin ya fiddo ya shiga haɗawa. Ai tana hango allurar ta miƙe ta yi ƙofa da gudu. Fusgo ta Al'amin ya yi don shi Junaid hanya ma ya bata da sauri. Al'amin ya jefa ta kan gado yana hararar Junaid ya ce, "Ka ji ɗan iskan, hanya ma ka bata ko?" Junaid kawai ya yi dariya yana shafa kai. Wani ihu ta fasa da ya tsorata Junaid, za ta miƙe Al'amin ya hau gadon ya riƙe ta yana mata wani mugun kallo ya ce, "Ke." Ribon ɗinta da ke kan gadon ya ɗauka ya shiga ɗaure mata gashin kanta yana kallon fuskar ta ya ce, "Kika kuskura kika cire ribon ɗin nan sai na kwaɗa miki mari." Banda rawa babu abin da jikinta yake, tana kallon shi. Murmushi ya yi ya kwantar da ita a hankali. Ya kwance ɗaurin hannunta sannan ya juya yana kallon Junaid ya ce, "Miƙo min allurar, ko shi ma tsoronsa kake?" Junaid bai ce komai ba, ya ɗauki allura ya miƙa masa.
Juyar da ita Alamin ya yi zai mata allura, Junaid ya juya ya fita ɗakin. Alamin ya bi shi da kallo, sannan ya taɓa baki ya mata allurar tsam, ya riƙe ta a jikinsa ganin yadda take shure-shure da ihu. Sun kusa minti 10 a haka har ya ji duk jikinta ya saki. Ya ɗago fuskarta yana kallon ta, ya ga bacci ta yi, kwantar da ita ya yi, ya lallaɓa mata bargo, sannan ya ɗauki abincinta da ta rage da ruwa. Ya fita ya kullo ɗakin. Zaune ya samu Junaid a falo, ya ajiye abincin nan tsakar falon ya ce, "Mama, a zubar da wannan, ta ɗan ci kaɗan." Mama ta jawo abincin ta ce, "A'a, ba za a zubar ba, zan ci." Alamin bai kuma cewa komai ba, Junaid ya miƙe yau mama sai da safe. Ba tare da ya kalli Al'amin ba ya fice daga falon. Alamin bin shi da kallo kawai ya yi, ya kuma taɓa baki, shi ma ya ma mama sai da safe ya fita. Washe gari Junaid ya fito bayan ya shirya cikin kakinsa, ya shiga fat ɗin momin shi. Tana jera masa breakfast kamar yadda aka saba. Ya shigo ba ta amsa gaisuwar da yake mata ba, ta ce, "Ka shiga ka gaida Hajiya kuwa?" Girgiza kai yayi ya ce, "Na ma manta tana nan." Momi ta ce, "To tafi ka gaida ta ka dawo tukun." Ba musu ya fita ya ɓangaren kakar tashi, zaune same ta a falo. Tana shan kunu ga ƙosai cikin kula. Dariya ya ce, "Dama abin da ke kawo ki gidan nan kenan ai Hajja." Kallo ɗaya ya ma Humaira da ke goge-goge falon ya ɗauke kai. Ita kam dama ko kallonsa ba ta yi ba. Hajja ta haɗe rai ta ce, "Wai baka ga Humaira ba ne, Junaid?" Ya haɗe rai shi ma ya ce, "To ni zan gaishe ta?" Hajja ta ce, "To ba kai ka zo ka same ta ba?" Buɗe baki yana kallon Hajja, ita kwa Humaira ta miƙe ta ɗauki bucket ta fice da gudunta. Fisgo ta yi ta kusa faɗowa, ya tura ta ta zauna nan ƙasa. Bata fuska ta yi za ta yi kuka, ya haɗe rai ya ce, "Yaushe kika girma har kika iya fitsara haka?" Kuka ta fashe da shi tana kallon Hajja. Hajja ta miƙe tsaye. Ta tsoke fuska ta ce, "Kai Amadidi, ka fita a idona. Wulaƙanci da cin fuska har a gabana, haka zan baka ‘yar ka je kana cutar min da ita. Na shiga ta shiga uku wato ko?" Dariya Junaid ya ce, "Tab ɗin Allah ya tsare ni. Ke in kin ga matar da zan aura ma wallahi kunyar fito min da wannan fitsararriyar zaki." Umaira ta taɓa baki tana rarasa ta ce, "Ni ma in ka ga saurayina wallahi kunyawar tsayawa gabana za ka yi." Hajja ta fashe da dariya har da kwanciya. Shi kuwa buɗe baki yana kallon Humaira da ta wani taɓa baki. Murmushi ya sake ta ya miƙe ya fice daga falon. Hajja na dariya ta ce, "A'a, ka tsaya mana fitsararre." Humaira ta yi dariya ta ce, "Ya fa ji tsoro ne Hajja. Shi in ban da haske da dogon hanci ma me ke gare shi? A zai sa banda ya sa wannan uniform ɗin da hula ya zo yana ɗaɗɗaga mana hanci." Hajja ta ce, "Ato ga neman hanya ‘yar nan ko ubansa zai burge oho." Humaira ta fashe da dariya har da riƙe ciki. Da yamma Junaid na kwance falon momi bayan ya dawo aiki, idon limshe kamar mai bacci, sai dai ba baccin yake ba. Momi kuma na kicin tana girke-girke. Da rana Abba zai dawo, buɗe ƙofar da aka yi ya sa shi buɗe ido. Alamin ya shigo falon da sallama, kallonsa kawai Junaid ke yi. Bai ce komai ba. Al'amin ya ƙaraso falon ya ce, "Kaftin AJ Murnai ko?" Da zolaya ya ƙare kiran nashi. Junaid ya miƙe zaune ya ce, "Kicin Al'amin ya nufa ya tsaya daga bakin ƙofa ya ce, "Ina yini momi na?" Juyawa ta tana kallonsa ta ce, "A Ahmad, yaushe ka shigo?" Ya murmushi ya ce, "Yanzu nan momi. Ya gida, ya aiki?" Ta ce, "Alhamdulillah, ya hajiyarka?" Alamin ya karasa shiga kicin ɗin ya mata sai da ya ce, "Tana nan lafiya momi." Ta ce, "A gaishe ki." Momi ta ce, "Ina ta sa Ina ta sa rana zan je can gidanku, Allah bai yi ba. Alamin ya sa hannu ya ɗauki ɗaya daga cikin kajin da take soyawa. Ya ce, bari in ɗan ɗana miki ko gishiri ya ji, Momi. Dariya ta yi ta ce, na ga alama. Ya zaro ido ya fice daga kicin ɗin. Yana murmushi. Gefen Junaid ya zauna yana cin kazar. Junaid ya yi magana aka buɗe ƙofar, Hajja ce ta shigo falon da sallama. Alamin ya zaro ido ya ɓoye fuskarsa bayan Junaid ya ce, kai yaushe Hajja ta zo? Hajiya ta cire gilas ɗin idonta take tana leƙen Al'amin ta ce, wannan ba gantalallen nan ba ne mai sunanka ba, Ahmad? Al'amin ya yi dariya ya ce, eh, ni ne Hajja, ashe kin zo. Ai bai gaya min ba. Hajja ta ce, to ko ya gaya maka zuwa za ka yi? Kar ka manta turare ne fa ya mani iyaka da kai. Daga na ce ka siyan turare na zama maƙiyarka ko? To Allah ya yi mana tsari da irinku. Dariya sosai Amin ya yi. Junaid ya yi murmushi yana canja tashar TV. Hajja ta zauna ta ce, har yanzu Muhammad ɗin bai iso ba ne? Momi ta fito daga kicin ta ce, ƙila sai zuwa magariba. Hajja miƙewa Junaid ya yi ya kwashi wayoyinsa yana kallon Al'amin ya ce, mu je. Al'amin ya miƙe. Hajja ta ce, au dan na shigo shine za ku watse. Junaid ya ɓalla mata harara ya ce, dalla rikicin tsufa ya miki yawa. Alamin ya ce, ƙyale shi kawai Hajja, to so mu je kar a yi baki, so yake kar a yi baki ko? Junaid ya ce, Allah kar ta zo min ma, ko ta zo min ma rufe ƙofa ta zan yi. Don haka ya nufi ƙofa. Alamin ya bi bayansa yana dariya, ta tsoke fuska ta bi su da kallo ta ce, wahalallu ko uwar me za su bani? Wanda Allah bai ban ba oho musu, kuma na ga dai gidan ɗana ne. Yau na ce duk ya kora ko wallahi ta zauna. Momi ta yi murmushi kawai ta koma kicin. Kwanciya Al'amin ya a falon Junaid ya ce, kana ji na kaftin? Junaid ya ce, ina jin ka. Za a je a duba mara lafiyarka, a san irin maganin da za a bata. Ya kamata mata, kuma dai ka san kuɗi ko? Junaid ya ɗauki remote na hannunsa ya yi powering ɗin tibin ya ce, nawa ake buƙata? Alamin ya miƙe zaune ya ce, ka turo 100,000 tukun mu gani. Junaid ya ce, ok, zan maka transfer. Alamin ya ce, ya yi kyau, ko gida zan sa a zo a duba ta ne? Ya ce, no, no need, kawai a kai ta a fita da ita asibiti. Kai kawai Junaid ya gyaɗa masa. Kaga daga nan sai mu san irin uban kuɗin da za a kashe. Da zolaya Al'amin ya ƙare maganar, ya yi murmushi bai ce mai komai ba. Har Abba ya dawo bayan magariba Al'amin na gidan. Suna gama cin abinci da Junaid suka tafi falon Abba. A tare don yi masa sannu da dawowa. Hajja na zaune a falon, Hajiya da Umma Humaina da Fatima na zaune daga gefen Abba da ke sauraron zancen da mahaifiyarsa ke mishi. Khadija da Sadiya step sister ɗinta ma duk suna zaune falon. Junaid da Al'amin suka samu waje suka zauna. Al'amin ne so mai yi ma Abba sannu da zuwa ya gaishe shi. Abba ya amsa murmushi ɗauke fuskarsa ya ce, kana lafiya ɗana, ya aikin? Al'amin ya ce, alhamdulillah Abba, ya hanya? Abba ya ce, mun gode Allah, jiya mun yi waya da Alhaji Mahmud, ya ce wai zai tafi Germany gobe. Alamin ya ce, eh, gobe zai tafi. Abba ya ce, masha Allah, Allah ya tsare. Junaid ya kalli abbansa ya ce, barka da dawowa Abba. Abba ya ce, yawwa Ahmad, ya kake? Junaid ya shafa kansa ya ce, alhamdulillah Abba, ya hanya? Hajiya ta ɗan taɓa baki ta miƙe, Umma ma ta miƙe ta fice daga falon. Hajja ta bi su da kallo sannan ta yi tsaki ta mai da dubanta kan Abba ta ce, Ni dai Muhammadu, matan nan naka ba sa min abin arziki wallahi. Tunda na zo ko ruwa ba su bani ba ma sai ɗazu da safe. Amina kaɗai ce 'yar arziki take ta ɗawainiya da ni. Siririn tsaki can ƙasa Sadiya ta ja tana raran Hajja ta gefen ido. Ta miƙe ta fice daga falon. Murmushi kawai Abba ya mai da dubansa kan Umaina da ke gefensa a ƙasa ya ce, "Ya karatu Umaina, kina SS3 ko?" Hajja ta ƙarfe ta ce, "Eh, ajin ƙarshe za ta, tana gamawa sai a haɗa auren su da Amadidi, sai ta je can ta ƙare karatun a gidansa." Da sauri Junaid ya kalli Hajja ya wani haɗe rai, ita ma Umaina kallon Hajjan take kamar za ta yi kuka. Al'amin ya fashe da dariya, Abubakar murmushi ya kalli Umaina da har hawaye ya cika idonta. Ya ce, "Ƙyale Hajiya ‘yata, wanda kike so za a aura miki kin ji, sai kuma kin fara jami'a ma za ki yi auren." Tana goge hawayenta ta ce, "To Abba." Junaid ya harara Hajja da ta saki baki tana kallon Abba ya ɗauke kai. Abba ya kalle shi ya ɗauke kai ya kalle shi murmushi ɗauke a fuskarsa a lokacin ya ce, "Ai ni ba zan ma 'ya'yana auren dole ba Hajja. Duk abin da suke so shi ma mu za mu so." Murmushi Junaid ya miƙa yana kallon Hajiya da ta wani haɗe rai ya kalli Al'amin ya ce, "Tashi mu je Al'amin." Ya miƙe yana dariya suka yi ma Abba sallama suka fita daga falon. Hajja ta kwafa ta ce, "To zan ga ko kai ka haife ni kuwa." Bakin mota Junaid ya raka Al'amin ya ce, "Good night." Al'amin ya ce, "Saura kar ka zo can gidan gobe." Junaid ya murmushi bai ce komai ba sai da Al'amin ya ja motar ya bar wajen. Sannan Junaid ya juya ya koma gida. Fat ɗin Momi ya shiga ya tarar tana bathroom ne. Ya fito ya nufi nasa ɓangaren. Washe gari ya kama ranar Lahadi ne, Junaid na gida baya duty, kwance yake falonsa da misalin ƙarfe 10:30 na safe. Khadija ta shigo falon. Ƙasa ta zauna kusa da kujeran da yake ta ce, "Good morning yaya Eji." Ya ce, "Morning, baki je Islamiyya ba ne?" Ta ce, "Ɗazu ai an yayyafi shine Abba ya ce in bari gobe." Ya ce, "Rufe min baki, cikin ruwa Fatima da Rabi'a suka tafi ba. Ina ga gishiri ce ke ko da ba kya son ruwa. Ki ci gaba da yaudarar kanki kina cutar kanki." Shiru ta ɗanyi tana turo baki sai kuma ta ce, "Ai da yamma zan je." Bai tanka mata ba ta yi ƙasa da murya ta ce, "Yaya please 5K za ka bani, zan siyi wani takalmi ne please." Wani uban harara ya watsa mata ya ce, "Tashi ki bar min falo, ke baki da aiki sai dai a baki kuɗi. Bayan haka ki je ki samu Abba mana, ki fita daga nan." Ce masa ta yi ta ce, "Don Allah fa yayana." Zai yi magana aka buɗe ƙofa. Suhaima ce ta shigo falon cikin wasu shegun English wears. Lokaci ɗaya wani shegen ƙamshi ya baɗe falon. Miƙewa zaune yana kallon Khadija ya ce, "Naji na ji, tashi ki tafi." Khadija ta yi murmushi ta ce, "Yauwa yaya Eji, na gode." Ta miƙe ta haɗe rai tana kallon Suhaima ta ce, "To ai sai mu je ko?" Wani kallon Suhaima ta yi mata ta ce, "Wa kike gaya ma haka?" Khadija ta ja tsaki ta ce, "Duk inda mutum ya yi sai a yi ta binsa." Bata rufe baki ba Suhaima ta fusgo ta ta sauke mata mari. Khadija ta dafa kunci tana kallon ta. Miƙewa Junaid ya ƙaraso ya buɗe ƙofar ya fusgo Suhaima ya wulla ta waje. Cikin kakkausan murya ya ce, "Kada ki sake taɓa ta." Umma da ke balkonin tana zaune tare da Hajiya ta miƙe da sauri ganin abin da ya faru. Hajiya ta bi bayanta da sauri ita ma. A fusace ta ƙaraso ɓangaren Junaid tana wuci tana kallon Junaid da ke tsaye bakin ƙofa. A lokacin ta ce, "Kai Ahmad, uwar mai taimaka za ka je ta haka kamar wata filo?" Suhaima ta fashe da matsanancin kuka, hakan ya kuma arzuka Umma cike da masifa da bala'i. Ta ce, "Ba magana nake maka ba, Kallonta kawai yake bai ce komai ba, idonta ya kankance don fitina. Ta juya tana kallon Suhaima ta ce, "Me ya faru? Me kika yi masa?" Suhaima tana matsar ƙwalla ta gaya mata. Umma ta zaro ido tana kallon Khadija da ke tsaye bayan Junaid. A tsawace ta ce, "Ki abin farin ciki ne bare ya yi ma 'yar uwarki wannan cin mutuncin? Khadija, dan uwarki ki fito karya ki a falon nan, shegiya mai halin banza. Fito na shi." Hajiya ta ce, "Ke dai sallamammiya ce wallahi Khadija, munafukawa wuya." Kawai Hajja ce ta leko jin surutai, ganin sa tsaitsaye a fat ɗin Junaid. Ta fito da sauri ta ƙaraso tana tambayar me ya faru. Ko kallonta su Umma ba su yi ba. Umma na kallon Khadija ta ce, "Ba za ki fito ba sai na miki la'ani a falon nan." A fusace Hajja ta ce, "Yau na ga bala'i, ta ya za ki ce ta fito falon ɗan uwanta? Ke kin isa ki shiga tsakaninsu?" Hajiya ta taɓa baki ta ɗauke kai. Hajja ta ƙarasa balkonin ta ce, "Me ya faru, Khadija?" Khadija ta ce, "Wai fa Hajiya, Suhaima ce ta mare ni, shine yayi Junaid ya kore ta a falon. Shine fa take kuka haka." Hajja ta zaro ido ta ce, "Ta mare ki? To Muhammad ya fito a yi ta ta ƙare yau. Duk kowannensu ya kwashe agololinsa a gidan nan, dan ba gidan ubansu ba ne ɗin. Shi ma maganinsa kenan da auren zawarawa. Haka kawai za a sa mishi ‘ya'ya a gaba, kuma bari ki ji abin da baki sani ba Bilki. Wallahi Khadija ta fi kusanci da Amadu akan waccan baƙar 'yar taki a gidan nan, don uba ɗaya ba wasa ba ne ba." Ai sumsuma Jiya Fati ta bar wajen. Momi ce ta fito jin hayaniya ta ƙaraso da sauri tana tambayar abin da ya faru. Hajja ta shiga yi mata bayani cikin faɗa. Shiru Momi ta yi tana kallon Junaid. Umma ta fusgi hannun Suhaima suka bar wajen tana wuci. Hajja ta ci gaba da bambami tana cewa haka kawai za ta kawo mana agola a gida ta addabe mu. Ita ma waccan mai kama da kutaren ma haka ta kawo nata agolar, duk an cika mana gida da agololi. Juyawa ta tana kallon Khadija ta ce, "To wallahi ki riƙe ɗan uwanki don shi ne dolenki, kuma kun fi kusanci da shi akan waccan baƙar, dan uba ɗaya ba wasa ba ne." Tana kaiwa nan. Ta nufi ɓangaren ta kamar za ta tashi sama. Umaina da ke tsaye a balkoni tana kallon fim ɗin sai dariya take. Fitowa Khadija ta yi daga falon ta bi bayan Hajja don ta san ko hauka take ba za ta nufi sashinsu yanzu ba. Momi ta sauke ajiyar zuciya ta ƙarasa cikin falon Junaid da ya bi bayanta. A hankali ta soma magana ta ce, "Ahmad, ina raba ka da shiga sabgar mutanen nan, baka ji ko? Ba son ka suke ba, kai kanka ka sani. Ina ruwanka da shiga tsakanin Khadija da 'yar uwarta?" Junaid ya ce, "Marin ta fa ta yi, Momi." Momi ta ce, "Koma dai meye ni dai ka kiyaye su, babu ruwanka da su, tsakaninka da Khadija daban, tsakaninka da Khadija da Suhaima ma daban." Ya ce, "To shi kenan Momi, ki haƙuri." Juyawa ta ta fita daga falon, ya koma ya zauna yana kallon agogo, Dardi ya ƙagu ya fita zuwa gidan Al'amin. Har bacci ya fara ɗaukan sa ya ji ana buga kujerar da yake kwance. Ya buɗe ido sauri ya ga Umaina tsaye a kan shi. Miƙewa zaune ya yi ta rufe bakinta da hannu tana ‘yar dariya ta ce, "Dama haka kake bacci baki buɗe?" Shafa kansa ya yi saurin fusgo ta ya zauna da ita a ƙasa. Ƙara tai tana kiran Hajja, ya ɗera ya ce, "Me ya shigo da ke falo na?" A rikice ta ce, "Wallahi Abba ne ya ce in kira ka. Ya ce a buɗe kika gani kika ga bakina?" Da sauri ta ce, "A wasa nake." Ɗaga hannu ya yi kamar zai kai mata duka ta ɓoye fuskarta. Tana kiran Hajja ya sake ta ya ce, "Ashe fitsarar ta ƙarya kike yi." Shiru ta bata ce komai ba, ya miƙe ya nufi ƙofa. Ta bi shi da rara yana fita ta sa dariya. Miƙewa ta tana ƙare ma falon kallo ko'ina tsaf kamar na mace. Ga ƙamshi ya kama falon sosai. Bedroom ɗinsa ta nufa, nan ma abin ya yi kyau.
A tsaftace yake, ta riƙe ƙugu tana bin ko'ina da kallo. Ganin yadda wajen yake da ƙamshi gashi a gyare. Ta nufi gaban madubin tana kallon turarurruka masu tsadan gaske da ke jere gaban miro. Dukansu ta shiga ɗaukansu ta shiga yi ɗaya-ɗaya tana fesawa don jin irin ƙamshinsu. Kala biyu ta ɗauka ta fito daga ɗakin da sauri ta fita daga falon ta ja masa ƙofa. Fat ɗin Hajja ta yi da sauranta. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.